So wannan shi yadda ake yi. Da farko, idan ka shiga cikin MEXC Exchange na, idan ka duba daga sama, zaka ga inda aka rubuta airdrop din, sai ka danna wannan airdrop din. Muna danna wajen airdrop ɗin nan, sai mu jira ya buɗe mana. Idan ya buɗe, za mu ga suna da zaɓuɓɓuka da yawa. A nan za mu zaɓa a kan wani event din za mu yi domin samun waɗannan airdrops din da suke rabawa. Suna ba da USDT da wasu tokens dai da dama wanda ana samu sosai gaskiya, sai godiya, alhamdulillah. So idan muka zo nan gurin, za mu ga ongoing events ɗin nan. Waɗannan su ne ongoing. Idan ka danna nan, za a kawo maka wanda ake kai a yanzu haka kenan. Idan ka danna waɗannan ended ɗin nan, zai nuna maka events din da aka riga da aka gama ne. To mu kuma ba akan waɗanda aka gama ba. Idan muna son mu ga events din da aka gama, za mu danna nan gurin. Idan muna so mu yi join ne, za mu dawo nan gurin inda aka rubuta ongoing ɗin nan, sai mu zo nan gurin. So ga nan kamar yadda kuke gani. So a nan ana so mu yi trading na UOS ɗin nan domin a bamu wannan rewards din. So waɗannan event din yana da kwanaki 9 ya saura a gama da kwanaki 19. So, sorry, da awanni 19 dai. So sorry, kwana 9 da awanni 19 suka rage. Idan ka danna nan gurin, zai kai ka inda za ka yi join ka kuma cika dukkanin sharuɗan da suke buƙata. Adadin mutanen da suka yi join na wannan event din su ne mutum 902. Ga nan gurin muna gani. So ga wani event din anan, ana son ka yi trading na Ruin. Ruin wani token ne da ake kira da Ruin. Idan ka shiga za ka gani. So shi ma yana da kwanaki 9 da awa 5 ya rage a gama shi. Idan za ka yi participating nashi ne shi wannan, sai ka danna nan gurin, sai ka shiga ka yi register, shikenan za a lissafa ka. So abin da ake son kai shine kai trading na wannan token din, ko ka saye shi yanzu, ka sayar da shi yanzu. Ba dole sai ka jira ya hau ko ya karye ba, bare ka ce kada kuɗin ka ya lalace. Za ka iya sayen shi yanzu nan take kuma ka sake sayar da shi. Wannan hanya ce mai sauƙi da zaka bi domin participating na wannan airdrops din. Suna nan da yawa, ga sunan waɗanda suke ongoing ne. So mafi kankanta daga ciki gashi nan gurin, kwanaki 4 ya rage da awa 1. Ga nan wanda ke dan sama da shi, gashi nan. Ga wannan, kwana 1 ya rage da awa 1. Ga shi wannan ma kwana 1 ya rage da awa 3 ya ƙare. So wannan ma kwana 1 ya rage da awa 1. Bari mu da dinga yin ƙasa muna gani. So ga wannan, kwana 2 ya saura da awa 1 ya ƙare. Shi ma wannan event din zaka iya yin join idan ka ga dama. Sannan ga adadin mutanen da suke participating, mutum 3,622 ne suka yi participating, don kasancewa ana participating sosai. Wannan ma ga nan adadin mutanen da suka yi participating, mutum 3,539. Kwana 3 ya saura, kwanaki 3 da awanni 2 ya saura a gama wannan events din. Za ka iya yin join idan ka ga dama. Ga wannan, kwanaki 4 ya saura a gama da awa 23. Akalla dai kwanaki 5 kenan ya saura. Mutane 5,012 ne suka yi join na wannan event din. Idan kana so a cika a 5,013 da kai, sai ka danna nan ka yi participating. Ana so wato ka yi trading na wannan I sorry, na wannan AIOT din, na wannan token din ake son ka yi trading nashi. So gashi nan a nan gurin, dukkanin su a nan gurin zaka gansu. Ga deposit and trade sign a nan gurin. Wannan sign din suna wani token ne ake so ka yi trading nashi. Idan ka danna nan gurin, za ka yi register shi ma a cikin MEXC Exchange naka kenan, sai ka je ka yi trading nashi ko ka saye shi yanzu yanzu ka sayar da shi. Ga wannan token din ma mai suna Hidel ɗin nan, Hidel. So shi wannan ma Hidel din za ka iya trading nashi. Idan ka danna nan gurin ka yi register, za ka zama mai kayi participating. Ka siya ka siyar, ka siya ka siyar. Idan ka siya ka siyar, shikenan za ka samu kasancewa cikin wannan event din, wato cikin waɗanda za a bawa wannan airdrop din, za ka kasance daga cikinsu. Wannan kenan. Ga sunan suna nan da yawa, ga sunan yauwa. So mun ga cewa shi din kwanaki 8 da awa 1 ya saura. Wannan ma kwana 8 da awa 1. Mutum 2,013 suka yi participating. Idan ka yi trading, za ka yi trading na Milk ake so a shi a nan kuma. Gashi nan na sama, shi kuma ana so ka yi trading na wannan token din mai suna Terminal ɗin nan. Kwana 8 da awa 23, akalla kwanaki 9 kenan suka saura. Mutum 1,679 ne a yanzu haka suka yi participating, kuma har yanzu ana participating. So ga wannan, mutum 704 ne suka yi participating. Kwana 9 da awa 3 ne saura a gama shi. Ana so ka yi trading na Nexus ɗin nan, wannan token mai suna Nexus ɗin nan. So idan kana so participating, sai ka danna wajen join now ɗin nan. Sai ka danna, kana join now ɗin nan zaka danna, sai ka yi participating na duk wani event din da kake so cikin events din da muke dubawa muna wucewa. Ga nan a nan gurin ana son kai trading na Ruin ɗin nan. Shi wannan, sorry, wannan run ɗin nan, Wannan token mai suna RUN, idan ka danna nan gurin za ka yi participating. Kwana 9 da awa 5 ne ya saura, gashi nan a gama shi, mutum 1,024 suka yi participating. Gashi wannan ma ana so ka yi trading na UOS ɗin nan, kwana 9 da awa 19 ya saura mai wato a gama shi wannan event ɗin, mutum 902 ne suka yi participating. So idan muka dawo nan gurin, za mu ga adadin mutanen da suka riga da, wato event ɗin da aka riga da aka gama dai. So adadin mutanen da suka yi participating gaba ɗaya gashi nan gurin, mutum 496,924 ne suka yi participating a nan gurin. Project ɗin da aka yi participating, project ƙwaya 173 ne aka yi participating. Sannan ga new user average rewards ɗin da aka samu 58.95. Sannan ga total prize pool na USDT da aka ware domin a raba, wasu da aka ware gashi nan wajen kusan dala miliyan 14 da 24 da 519.17, wato total prize pool na USDT ɗin da aka yi participating da shi kenan. So masha Allah, wannan ita ce hanyar da ake bi wajen samun waɗannan airdrops ɗin na MEXC Exchange. So idan za ka yi trading, gashi nan kamar yadda muka san cewa nan gurin market ɗin nan za mu zo mu nemi ba, wato bayan ka yi register a can gwajin kenan, kuma ka zaɓa cewa future ne ko kuma spot za ka yi, sai ka zo ka danna, wato ka yi register abinka. Sorry, bayan ka yi register sai ka zo ka danna ka yi trading naka. Trading dai kowa ya riga da ya san siya ne da kuma sayarwa. Mu kaddara cewa akwai wani token mai suna Bonk ko Mira ɗin nan, Miria ɗin nan. Idan muka danna kan Bonk ɗin nan, muka ce aka ce misali a can event namu inda muka yi register an ce mu yi trading da shi. Idan muka zo sai mu danna buy ɗin nan. Muna danna buy ɗin nan. So idan muka jira shi ya buɗe, bari mu jira. So ga nan ya buɗe mana a nan gurin. Sai ka zo nan gurin kamar yadda wannan limit ɗin nan ya koma market. Idan muka danna ga market nan gurin, sai mu danna don mu saye shi a farashin kasuwa. Sai ka danna adadin USDT da kake so ka sai wannan token ɗin da shi, ko ka rubuta a nan gurin, ko kuma ka jawo nan gurin. Idan misali na USDT ɗin duka ne, za mu jawo shi kamar haka. Idan muna so na wani adadi ne ba duka ba, za mu danna nan gurin sai mu rubuta wato USDT da muke so a nan gurin, misali USDT 50. Idan misali muna so mu saye shi na USDT 50, abin da yasa yake rubuta haka saboda babu USDT a cikin wannan exchange din, shi yasa. Da akwai da kawai zai rubuta mana. Kamar yadda muka danna, zai zo ya zauna a nan gurin, sai mu danna buy ɗin nan. Kana danna buy ɗin nan, sai ka sake dawowa ka zo wajen sell ɗin nan idan ka ga dama. Kana sake zuwa wajen sell ɗin nan, ka jawo shi duka kamar haka, ka sake dannawa sell, ka sake siyan shi, ka sake siyarwa, ka sake siyan shi, ka sake siyarwa. Kaga farashin bai hau ba, bai kuma sauka ba, bare ya rage maka wato adadin kuɗinka ko kai asaran kuɗinka. Amma dai ka yi participating na wannan event ɗin da ake son ka yi participating ɗin, kuma za ka samu wannan rewards ɗin da ake bayarwa na wannan airdrop ɗin da ake rabawa. So wannan ita ce hanyar da ake bi wajen samun waɗannan airdrops ɗin kamar yadda kuka sani. So a baya na yi bidiyo a game da P2P nasu. So yanzu haka suna da P2P kamar yadda kuke gani. Idan muka duba nan sama, za ku ga akwai spot, akwai future, akwai kuma P2P. So suna da P2P. Ku duba a videos ɗina da suke cikin wannan channel ɗin da na Arewa Tech Academy ɗin. So za ku ga akwai bidiyo da na yi akan P2P na MEXC Exchange. Wassalamu alaikum, sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba.